Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
Amurka tana matsawa don ganin an cimma matsaya a tattaunawar Gabar ta Tsakiya wanda ke yunkurin ganin an tsagaita buɗe wuta a Gaza. Ƙasar Switzerland ta faɗa yau Litinin cewa ƙasashe da ƙungiyoyi 90 ne ake kyautata zaton cewa za su halarci taron zaman lafiyar da za a yi a ƙasar. Jam'iyyu masu ra'ayin riƙau sun samu wasu nasarori a zaɓukan majalisun dokokin Turai a jiya Lahadi.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji abin da masu sharhi kan harkokin tsaro ke cewa a Najeriya kan wani samame da rundunar 'yan sandan Abuja suka kai kan sansanin 'yan bindiga.
Wannan ci gaba da ake samu na nasara wurin kama 'yan bindiga tun kafin su yi barna abu ne mai kyau, kuma abu ne da ya cancanci yabo. Amma kullum abin da muke faɗi shine a yi ƙoƙari a yi shi bisa ga doka.
A jihar Sokoton Najeriya ana ci gaba da koka kan matsalar rashin tsaro da ya ci ya cinyewa.
Wallahi ina faɗa maka, rayukan al'umma wannan yanki namu, kaji wannan sun himu muhimmanci. Don in an kashe maka kaza ka je kai ƙara, za a ɗauka maka mataki. Amma ga ɗan adam na an zo an kashe shi, babu abin da an kai. Kullum kuma cikin kashewa da aka yi.
Bayan nan za mu kawo muku shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam da Babangida Jibrin zai gabatar, inda shirin na wannan makon ya tattauna da wani da ya rubuta littafi kan auren dole. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya. Amurka ta yi kira da a kaɗa ƙuri'a akan daftarin matsayar Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya buƙaci Hamas ta amince da sharuɗin da aka gindaya mata na yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, yayin da ake kyautata zaton cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai gana da shugabanni a Misra da Isra'ila yau Litinin da zimmar cimma nasarar dakatar da faɗan. Blinken zai gana da shugaban ƙasar Misra Abdul Fattah el-Sisi a Cairo, sannan daga bisani zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan tsaro Yoav Gallant. Ziyarar ta babban jami'in diplomasiyyar Amurka za ta kashe Qatar da Jordan, inda zai halarci wani taro inda za a tattauna akan agajin jinƙai a Gaza. Jami'an Amurka sun ce Isra'ila za ta amince da sharuɗan da aka gindaya mata, wanda ya haɗa da dakatar da faɗa, sako wasu daga cikin mutanen da ake garkuwa da su a Gaza, sako fursunoni 'yan Falastinu da Isra'ila take tsare da su, ƙarin agajin jin kai ga Falastinawa, janyewar dakarun Isra'ila daga yankunan da mutane suke zaune a Gaza da kuma dawowar Falastinawa fararen hula zuwa gidajensu da unguwanninsu. Kasar Switzerland ta faɗa yau Litinin cewa ƙasashe da ƙungiyoyi 90 ne ake kyautata zaton cewa za su halarci taron yini biyu kan samar da zaman lafiya a Ukraine, wanda ta kasance mai masaukin bakinsa, wanda zai kankama a ranar Asabar. Gwamnatin ƙasar ta Switzerland ta ce wajen rabin ƙasashen da za su halarci taron daga Turai ne, sannan ta ce samun wakilcin ƙasashe daga sassan duniya da dama yana da mahimmanci ga ƙaddamar da wannan manufar wani manufa don ta samu karbuwa sosai. Wata sanarwar gwamnati ta ce manufar taron ita ce samar da wata kafa da za ta ba da damar a tattauna hanyoyin da za su kai ga samun zaman lafiya da kuma yadda za a gamsar da Rasha ta amince a yi zaman sulhun da ita. Switzerland ce za ta karɓi bakoncin taron kamar yadda shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙata. Rasha ba za ta halarci taron ba. Jam'iyyu masu ra'ayin riƙau sun samu wasu nasarori a zaɓukan majalisun dokokin Turai jiya Lahadi, wanda hakan ke ƙara jefa ayar tambaya kan makomar alƙiblar Turai a siyasance. Ƙuri'ar jin ra'ayin masu kaɗa ƙuri'a ta nuna cewa jam'iyyu masu sassauci da mai ra'ayin jama'a za su ci gaba da yin rinjaye a majalisar mai kujeru 720 a majalisa, sai dai kuma za su rasa kujeru wajen 28. Marine Le Pen, 'yar jam'iyya masu rinjayen riƙau, ta doke shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Idan jam'iyyar Pen ta yi nasara mafi rinjaye a majalisa, za ta ɗaukewa Macron iko akan al'amuran cikin gida. To, ana shan labaran ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran za mu fara kawo muku rahotonmu na farko daga Najeriya. Biyo bayan ƙara samun fargabar tsaro a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, wani haɗin gwiwar 'yan sanda da sojoji sun yi diran mikiya akan wani sansanin 'yan bindiga a dajin Kweti da ke tsakanin jihar Kaduna da yankin babban birnin tarayyar.
Daga Abuja ga rahoton da Hassan Maina Kaina ya aiko mana.
A baya bayan nan dai an yi ta yaɗa sakonnin gargaɗi da ke nuna cewar 'yan bindiga daɗi na tuttuɗowa yankin babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Sakonnin kuma da mahukunta ke cewar suna sane da shi.
I will use this opportunity to call on us to also pay attention to the good news. On January 2nd,
Mai magana da yawun ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro kenan, Zakari Usman Mijin Yawa, ke bayyana cewa ya kamata ake ba da muhimmanci akan kyawawan labaru. Sojoji da sauran jami'an tsaro yanzu haka na bin 'yan ta'adda har maɓoyarsu, ba wai ana zama ne a jira har sai sun kawo farmaki ba. Akwai farmaki na musamman iri-iri da yanzu haka ake ta kaiwa a maɓoyar 'yan ta'adda da ke zagayen Abuja da ma sauran wasu wurare, da kuma tuni kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Around Abuja and elsewhere that are already leading results.
A irin wannan biyan kuɗin sabulu ne ma rundunar 'yan sandan yankin babban birnin tarayyar Najeriya ke cewar ta yi wani hoɓɓasa a baya-bayan nan. 'Yan sandan na Abuja da tallafin sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa da ma hukumar DSS sun kai wani samame a sansanin 'yan bindiga daɗi da ke Gidan Dogo da ke dajin Kweti a kan iyakar jihar Kaduna da yankin Abujan, inda aka yi musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Kakakin 'yan sandan birnin Abuja, Superintendent 'yan sanda Josephine Adeh, ta ce sun sami nasarar cafke 'yan bindiga huɗu a raye da ke taka rawa a yawan satar mutane da ake ta yi a yankin babban birnin tarayyar. 'Yan sandan kazalika sun kuma kuɓutar da wasu mutanen da ake tsare da su a wannan sansani. Kana an kwato makamai daga hannun 'yan ta'addan, sannan an rugurguza wannan sansani. Mai magana da yawun 'yan sandan Abujan, SP Josephine Adeh, ta jaddada cewar ba za su zauna ba har sai sun tabbatar da tsaro a yankin Abuja.
Shi kwamishinan CP baya zama ne ya sa a yi abubuwa, shi ma yana fita. Dama ya yan Abuja alkawari cewa dole ne sai sun yi bacci da idon su biyu a rufe. Su kuma masu sace-sace da su barayi da su masu kame-kame, shi ya fito ne don su. Zai bi su ne, shi ba zai jira su yi ba, shi zai bi su duk inda suke sai ya kama su. In ka shigo cikin Abuja ne kai sata ka koma wasu jihar da suke kusa da Abuja, zai shiga ciki ya je same ka. To ya yi alkawari cewa kowa a Abuja dole ya yi bacci lafiya, ba wani damuwa.
To ko me masana tsaro ke cewa kan wannan hoɓɓasa na 'yan sandan birnin tarayyar? Dr. Kabiru Adamu mai bincike ne kan sha'anin tsaron.
Irin wannan ci gaba da ake samu na nasara wurin kama 'yan bindiga tun kafin su yi barna abu ne mai kyau kuma abu ne da ya cancanci yabo. Amma kullum abin da muke faɗi shine a yi ƙoƙari a yi shi bisa ga doka. Ma'ana, kaga dai ikirarin aka yi cewa an kama kuma an kashe, bayanan da suka nuna cewa har da sunan ƙungiyar 1 Million Gang. Wannan kusan za a ce sabon abu ne. Abin da nake cike kenan tattara bayan tantance, ban taba jin wannan sunan ba. To kullum abin da yake da muhimmanci ga jami'an tsaro shine su tattara shaidu, su tabbatar da cewa kafin su fitar da irin wayannan bayanan sun gama kama duk wani wanda yake da hannu a ciki kuma sun gabatar da shi a gaban kuliya. Hanzari na irin fitar da irin wayannan bayanai, tunda misali ƙungiya ce, wanda muke zato shine an kama wayansu daga cikin su, sauran suna nan. To irin fitar da irin wayannan bayanan ba tare da an gama bincike ba da kuma tabbatar da cewa an kama duk wani wanda yake da hannu a ciki, ya kan bai ma sauran dama salwance su bata kuma kama su yayi wuya.
Dr. Kabiru Adamu. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina, har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Yayin da almuru ya karato a jiya Lahadi, mutane sun hallara a filin wasar cricket na Rawalpindi mai ɗaukar mutane 15,000 da fatan ganin Kyaftin Babar Azam, wanda yake fuskantar ƙalubale, ya yi nasara a rabin gasar da aka yi a duniya a New York. Ko da yake wani ci mai ban mamaki ya baiwa Indiyawa nasarar doke Pakistan da ci 6 a wata gasa mai sarƙaƙiya, sannan jim kaɗan bayan da magoya bayan suka fara jifan na'urar yada wasar da robobin ruwa cikin ɓacin rai. Abdulrashid, wani mai sha'awar ƙwallon cricket, ya ce, "Zai yi wuya mu sake dawowa gasar cin kofin duniya, sai dai kuma muna da kyakkyawar fatar cewa Pakistan za ta yi ƙoƙari kamar yadda suka yi yau. Ina fatar za su yi wasa mai kyau a wasanni biyun da za su buga nan gaba, sannan a yi nasara akan Amurka ko Ireland a 'yan wasannin gaba. Babu tantama ina fata Pakistan ta sake samun dama cikin gasar."
Kanwar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un mai matuƙar tasiri ta yi gargaɗi mai wato gargaɗin maidawa Koriya ta Kudu sabon martani har idan ta ci gaba da amfani da lasifika da watsa mujallu a tsakiyar tashin hankalin da ke tsakanin su. Idan ROK ta ci gaba da watsa mujallu babu kakkautawa da kuma amfani da lasifika wajen yada manufofinta na tunzura mu akan iyaka, babu shakka za ta fuskanci sabon martanin DPRK, a cewar Kim Yo Jong cikin wata sanarwar da aka fitar jiya Lahadi ta kafar yada labaran gwamnatin KCNA, tana mai amfani da sunayen Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa na asali. Koriya ta Kudu ta sake dawo da amfani da kuttun magana tana yi wa Koriya ta Arewa habaici jiya Lahadi, a cewar sojojinta, biyo bayan wani gargaɗin da ta yi tana bayyana niyyarta na yin hakan har idan Pyongyang ta ci gaba da jibge balan-balan cike da juji a Koriya ta Kudu.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Matsalar rashin tsaro na ci gaba da tunzura jama'a a Najeriya, har wasu na ganin dama an mayar da su makwabciyar ƙasar in har Najeriya ba ta iya kula da kare rayukansu. Waɗanna zuwa ne lokacin da mahukunta ke cewa suna samun nasara ga yaƙi da ta'addanci, kuma suna kan ɗaukar matakai na kawar da matsalar baki ɗaya. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoto.
Da daɗewa al'ummomi a arewacin Najeriya ke kokawa akan matsalar rashin tsaro, kuma kawo yanzu matsalar na ci gaba da haddabar wasu wurare duk da matakan da mahukunta ke cewa suna ɗauka. Yankin gabacin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya na daga cikin yankunan da har yanzu matsalar ta ƙija da baya, musamman Isa da Sabon Birni, duk da ikirarin da gwamnati ke yi cewa ana samun sauƙi ga matsalar. Muhammad Abdullahi Gobir ya ce har yanzu su ba su ga sauƙin da ake cewa ana samu ba.
Wallahi ina faɗa maka, rayukan al'umma wannan yanki namu, kaji wannan sun himu muhimmanci. Don in an kashe maka kaza ka je kai ƙar za a ɗauka maka mataki. Amma ga ɗan adam na an zo an kashe shi, babu abin da an kai. Kullum kuma cikin kashewa da aka yi. Wannan mutane suke iko, kuma dole talaka su zauna da suya, dole talaka su je su zauna da suya, su ba su haƙuri, abin da suka ce su ba da kuma dole su je su kai masu. Tunda babu wani gwamnati ta zo ta ɗauki mataki ko kuma ta ce tana iyawa, tana ƙoƙarin ta shawo kan waɗannan matsalolin wanda suke ciki. An je Tara, mutum aka je aka kashe Tara, Teke, Gidan Ayya, an zo an kashe. Wani bawan Allah ya baro kasuwa ya je wurin mata ta tana nan tana gudun hijira compound, ya ajiye kace mata yana son je gida dan leko ya dan samu dan abin da za su ci. Yana zuwa tana tukin tunan nan gwala sai da aka zo mata da gawa, sai ga can an kashe mata. Haka aka zo su huɗu aka kashe ke su, aka kuma zo da mutum uku su kuma an raunata su.
Shi ma wani mutumin yankin, Comrade Hassan Tara, ya ce suna neman sauƙi ne daga Allah domin tura ta kai bango.
Kuma kayan harkon abin duk kowane gari, tun daga garin Idi, Nasarawa, Rambaɗa, Katsira, babu inda ba su azama kuɗi ba sai an ba da kuɗi sannan a taya noma. An ka haɗa waɗannan kuɗi an ka ba da. Yanzu kuma jeje ga sun sake azama mutane wasu kuɗi. Mota 'yan gudun hijira ta taso da teke zakkowa cikin garin Sabon Birni, sun ka tare, sun ka ɗauke mutanen gabaki ɗayansu, sun ka tashi hankali ha'ina.
Wannan yanayin ne yasa har wasu ke ganin dama an mayar da su a jamhuriyar Nijar, tunda Najeriya ta kasa samar musu da tsaro.
Musamman mu muka yi fama da wannan matsaloli Isa Sabon Birni. An yahe mu gaba ɗaya da mu Nijar, in da ma mu ko Nijar aka maida mu ma gaba ɗaya ma musamman lalle tabbar Najeriya ba su kaunan mu ɗan wani abu muka yi mata. Mun yi korafi, mun yi rubuta, mun yi rubuta, amma shiru, babu wani mataki da ke biwa baya.
A nata haujin, gwamnatin jihar Sokoto ta ce ta ɗauki matakai kuma sun fara yin aƙiba, kamar farfadowa da biyan kuɗin alawus alawus ga jami'an tsaro da ke bakin daga, da samar da motoci ga jami'an tsaro, kafa rundunar tsaro al'umma, har ma an samu ceto ɗaruruwan mutane da aka yi garkuwa da su. A cewar mataimaki na musamman ga gwamnan Sokoto akan lamuran tsaro, Kanal Abdul A Usman mai ritaya.
An riga an sa kwamiti wanda yake kwamiti ne na tsaro, kuma da mutane tsarkakakku a ciki, wanda yake insha Allahu rabbi duk wasu korafi ko kuma duk wasu damuwa akan tsaro, insha Allahu rabbi in wannan kwamiti ya gama, muna kyauta zato insha Allahu rabbi zai kawo wasu tsare-tsare a samu zaman lafiya a Sokoto ta kowane hanya.
To sai dai mazauna yankin na Sabon Birni sun ce ba wata nasara da za a iya gani a zahiri.
Ina nasara ɗin take? Idan sun ce suna samun nasara, a gaya musu su hito daga Sokoto ɗin nan yadda talaka suke cewa su.